والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا ومبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. والصلاة والسلام على رسول الله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa, barkan mu da haɗuwa a cikin wannan rana domin tattaunawa ko munaƙasha ko mudarasa tsakaninmu akan wannan nazm na wannan malami. Ina mana fatan alkhairi, ina fatan Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da za mu karanta, insha Allah. Insha Allahu za mu kasa darasin namu zuwa gida uku. Insha Allahu, mihwar na farko za mu ɗan ji tarjama ta malamin, shi malam sahibin nazm kenan, sahibin ta'iya ɗin, Imam al-Ilbiri. Sannan nukta ta gaba, insha Allahu, za mu ji ɗan nubza yasira akan ƙasida da za mu shiga, domin ta zai mana haske don mu san me za mu karanta. Sannan a karo na uku, nukta ta uku, insha Allahu, za mu ɗan yi sharhil mujaz qadar al-imkan, insha Allah, na dukkan abiyatin da za mu karanta, insha Allah. Rabbana yuwaffiq wa yusaddid waj'al amalana khalisan liwajhillah. Da farko za mu fara tarjama mujaza anin nazim. Sunan nazim ɗin shine ismuhu Ibrahim bin Mas'ud bin Sa'ad At-Tajibi, wa kunyatuhu Abi Ishaq al-ma'ruf bi Abi Ishaq al-Ilbiri. Wulida, sunan malamin, sunan shi Malam Ibrahim dan Mas'ud dan Sa'ad At-Tujibi, amma ya fi shahara da Abi Ishaq. An haife shi a shekara 375 a garin Tujib, shine a mamlaka ta Andalus. Bayan haka, malamin ya rayu a tsakanin malamai, ya shahara a ɓangaren ƙira'at da ɓangaren ulumul Qur'an da zuhud. Ya shahara da rubutun waƙoƙi, yawanci aksari intajat ɗin shi, ma'ana malamin marubuci ne, amma ya fi shahara da rubuce-rubucen waƙoƙi a nazam. Daga ciki akwai wannan waƙa tasa da ake almashhura da ake kiranta Atta'iyya. Ita wannan ta'iyya ita ce mabu'in darasinmu, insha Allahu. Sannan malamin ya rasu a shekara 460. Nubza anil manzuma, za mu ɗan san wani abu na unwani ma mahtawiyat, ma'ana me ike ƙunsa, me take ƙunsa ita wannan manzuma ɗin. Ita wannan manzuma ɗin, babban jigon da aka yi ta akan shi ne, an yi shi akan neman ilimi, neman ilimi da yanda fifikon ilimi da jahilci, ma'ana fifikon mai ilimi da wanda ba shi da ilimi. Sannan ya gina ne akan az-zuhud, shine gudun duniya. Sannan daga ciki ya koya mana yadda mutum zai yi mu'amala, kaifa yata'amal al-insan ma al-ghair, ya mutum zai yi mu'amala da ƴan uwansa. Daga cikin akwai abin da ya magana akai, ya faɗi fifikon malami da wanda yake ba malami ba. Sannan bayan haka ya yi magana akan falalar yaɗa ilimi, ta yanda in ka sami ilimin kar ka riƙe shi a matsayin kai kaɗai, dan in ka riƙe shi a matsayin kai kaɗai kamar an yi asararsa ne, amma kai passing ɗin shi, kai ma ka sanar da shi zuwa ga wanda ba kai ba, dan kowa ya amfana. Baya ga haka, waƙar ta yi magana akan gudun duniya, saboda malamin ya yi fice tun a zamaninsa akan gudun duniya. Malamai suke cewa tun da ake waƙa akan zuhud, ba a samu waƙar ta fi waƙar ta'iya ɗin nan ba ta Ilbiri, har sai face waƙa ƙwaya ɗaya rak, saboda muhimmancin abin da ta ƙunsa. Sannan bayan haka, waƙar ta haɗa fannoni daban-daban ta nahiyar ilmiya wal adabiyya wal islamiyya ma'an. Abin da nake nufi a nan, saboda kulawar da aka ba wa waƙar, hatta malamai sun yi rubutu akan ta ɓangaren Larabci, saboda akwai kalimat yasira a cikinta. Sannan a ɓangaren addini an koya abubuwa da yawa, sha'air na addinin Musulunci. Shi yasa waƙar ta ko ina, alhamdulillah, masha Allah. Insha Allah yanzu za mu shiga cikin waƙar kai tsaye. Allahumma anfa'na bi. يقول الناظم، بسم الله. يقول الناظم رحمه الله: تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا. تفت بمعنى تنقص وتضعف وتكسر.
Fu'ad بمعنى القلب، كما في وهي مفرد وجمعها أفئدة، كما أتى في التنزيل التي تطلع على الأفئدة. وتنحت تنشر، كما يقال، كما في التنزيل يقال ينحت النجار الخشب، أي ينقصه ويذهبه. وفي التنزيل قال الله تعالى: وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا فرحين. وتنحتون من الجبال بيوتا. A kalmar malam ya ce tafuttu fu'adakal ayyamu fattan. Dama in ba ku manta ba, na ce malam ya shahara da zuhud da gudun duniya. Kowane in kwalro, kowane mai usulubi ta maganarsa ake gane shi waye. Misali, idan mutum ya yi fice a tafsiri, yana fara karatu, insha Allahu a cikinsa duk irin ilimin da zai magana akai, bi iznillahi sai kaga athar na wannan specializing din da ɗaya kenan. To shi ma malamin nan, saboda ma na riga na ce ya riga ya yi fice a ɓangaren zuhudi kamar yadda muka sani, to sai ya fara da abin da yake shine babansa, shine ɓangarensa. Duk da ya fice a ɓangare faqihi ne, maliki ne, amma ɓangaren zuhud ya fi shahara a nan. To sai ya fara buɗe, duk da cewa jigon kan ilimi ne, sai ya fara buɗewa da kan gudun duniya. Tafuttu fu'adaka al-ayyamu fattan. Malam yake cewa kulla yaumin, kowace ranar tana shigewa, tafuttu fu'adaka, ya kai ɗan adam ko ya kai wanda aka yi buƙatar a masa isar masa da wannan wasiyar zuwa gare shi. Tafuttu fu'adaka al-ayyamu fattan kulla yaumin, kullum daƙiƙa bayan daƙiƙa, sa'a bayan sa'a, rana bayan rana, kana rage wa kanka irin kwanakinka, irin ayyamin da Allah ya riga ya kaddara maka iyakacin za ka yi a duniya. Duk yayin da ka ƙara sakan a ciki, to ka tafuttuha, wannan abin da kake mintin ɗayan da kai ka zare a ciki, dan a cikin lissafi ne. Ya ishe mu ishara kaman ga layin da muke zama, wannan credit da muke amfani da su a waya, ai an san adadin mintin, ko yaya in ka shige ba za a taɓa ƙara maka akai ba. To kai ma ya kai ɗan adam, duk yayin da ka ci minti ɗaya, ka ci sakan ɗaya, ka ci kwana ɗaya, shekara ɗaya, tafuttuha min umrika allati wa'adaka Allah, kana cirewa, kana ragewa a cikin lissafin da Allah ya baka. Fu'adaka, zuciyarka, ayyamu fattan, ragewa. Wa tanhitu jismaka sa'atu nahtan. Sannan kalmar nahat shine kankarewa. Kamar misali najjar, kafinta, in ya zo yana sa katako, yana haka ɗin, yana haka, yana goga, yana gogawa, yana rage girman wannan katako ɗin. To kai ma kaman jikinka ne haka, duk yayin da ka kwana ka rage wani kadari, duk yayin da ka yi ni ka rage wani kadari. Shine tanhitu. Shine kamar inda ya zo a cikin Qur'ani da muka ce Allah ta'ala ce wa tanhituna min aljibali buyutan farihin. Annabi Ad sun shahara da ta yanda su Allah ya ba su ƙarfi, kamar yadda Allah ya faɗa ya ba su ƙarfi a cikin rayuwarsu. Ta haka yasa da dutse, wannan tanhin da ake da katako, to su kuma da dutse suke iya ƙerawa su yi gida, su yi kwano, su yi duk abin da Allah ya kaddara da wannan. Kamar yadda kake iya sarrafa katako, to su da dutse Allah ya sare musu yi wannan. To Nazim abin da ya fara da shi, sai ya fara cewa fu'ad, zuciyarka. Ta haka za mu fahimci cewar ya faɗi abu guda biyu. Ɗan adam face abu biyu ne, akwai fu'ad, akwai aljasad. Fu'ad shine zuciya. Sinadarin ɗan adam mutum abu biyu ne, cikin shi da wajen shi, in and out. Ma'ana da zuciya da ɗan adam shine da skeleton ɗin jikin mutum da kuma zuciyarsa. Amma sai malam ya fi fifita ya fara ambatar zuciya kafin ya faɗi jiki, duk da cewa shi jiki shine physically shi muke iya gani, amma zuciya ba ma ganin ta, a rufe take. Me yasa su me sirrin a cikin haka malam ya fara da zuciya? Na'am, na'am, jazakumullahu khairan. Na so kawo min hadisi. يقول الله النبي صلى الله عليه وسلم: إن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله. Sabida an fi fifita ɓangaren zuciya akan ɓangaren jiki. Ko a Hausa an ce labarin zuciya tambayi fuska, saboda zuciyar ana ƙaddamar da ita akan sauran jiki, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: iza salahiha yu'inu ila salahil jasad. Idan har zuciyar ta gyaru, shi ma jikin ya gyaru. Idan ku har bai gyaru ba, akwai sauran aiki. Allah ya tsare mu. To sai gashi hatta a wannan zamanin Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam shekaru 1000 ya riga ya wannan bayanin, sai gashi yanzu likitoci suna tabbatar da cewar tabbas janibin zuciya ana kaddama shi akan janibin sauran jiki. Saboda me? Sai suke cewa ko da a halittar ɗan adam, tun daga halittarsa a cikin cikin mahaifiyarsa, abinda Allah yake fara halitta shine zuciya. Ko yaya aka yi scan, aka hanga, aka hanga zuciya tana harbawa, alamun wala Allah wannan insha Allah dan za a halice shi zai rayu. Amma ko yaya aka haska aka ga ba wannan, alamun cewar ba zai rayu ba. To zuciya tana muhimmanci a jikin ɗan adam, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Sannan sai ki cewa وتدعوك المنون دعاء صدق ألا يا صاحي أنت أريد أنت. وتدعوك بمعنى تناديك، المنون بمعنى الموت، صدق بمعنى الحق، ألا يا صاحي بمعنى فيه ترخيم، أصله يا صاحبي، يا صاحبي، كما أتى في التنزيل قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، فأصله يا ابن أمي، لكن فيه الترخيم إذ أنه سقط حرف الآخر بالمنادى. أنت أريد أنت، أنت الذي يقول وتدعوك المنون. Ya kai ɗan adam, ko ya kai wanda wannan wa'azin zai zo zuwa gare ka, kulla yaumin tad'uka almanun, kullum kullum a cikin rayuwarka tad'uka almanun, mutuwa, ma'ana almanun bi ma'ana almaut, wa ta'ti bi ma'ana ad-dahr, am yaqulna sha'irun natarabbasu bihi raibal manun. Da'iman kulla yaumin tad'uka almanun, kullum ya kai ɗan adam ka tashi ka farka a sabatin da kake ciki, kullum mutuwa na kiranka, kullum kullum mutuwa tana kiranka. Du'a a sidiqin, kira na gaskiya, kira na gaskiya. Ala ya sahi, ya kai abokina, anta uridu anta, anta kai nake so in ɗauka ba wani ba. Idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Hatta idha tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Ma'ana kulla yaumi mutuwa nan duk inda yanda zaka dai, aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk irin kwanakin ka zaka yi, in za ka kai shekara 1000, da'ima mutuwa tana ciki, tana kullu nafsin za'iqatul maut, tana jikinka, tana jiranka, duk irin yanda zaka dai. Du'a asdiqin, kira na gaskiya ba na ƙarya ba. Ya isi mu ishara wanda za ka gani sai a yi hatsari mutum nawa a cikin mota, amma Allah ya yarda wanda sai ga duka mota an mutu, amma sai ga ko gwarza ne bai ba, ba shi take zo nema ba, ba ta kira sai wanda aka ce zuwa gurin shi. Ala ya sahi anta uridu anta, ya kai abokina, ya sahibi, domin kai a ranar kai aka aiko zuwa garinka gurinta, uridu anta, kai nake so ba wani ba. Araka tuhibbu irsan zata khadrin abatta talaquha al-akyasu battan. Araka tuhibbu bima'ana ta'shiq aw tawad, irsan bima'ana الزواج، ذات خدر بمعنى الستر أي محتجبة. أبت طلاقها، أبت أي طلقها ثلاث. الأكياس جمع كيس بمعنى القاقل. بت ثلاث طلقات. Malam yake cewa araka tuhibbu, ya kai ɗan adam, ko ya kai Abubakar wanda aka bujiro da wannan nasihar zuwa gare shi, duk muke ji sanadiyar shi. Araka tuhibbu irsan, naga kai Abubakar kana son auren, kana son aure ga imra'atun, ga mata take zati khidrin, wa take muhtajiba a cikin gidanta ko a cikin ɗakinta, ko kuma zatu hijab allati tastir, lakin abatta talaquha. Duka masu hankali sun saki wannan mata saki uku, battan saki uku wanda la raj'ata fiha. Anan malam yayi isti'ara ne ta yanda ya ari ya kalli yadda Zuyyina linnasu hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara. Ya kalli wannan alaƙar, to sai ƙoƙarin ya kwatanta duniya da siffa ta mace. Sai ki ce da shi, ya Abubakar, na ganka kana so, kana ƙaunar ka auri wata mata wata ke zata khidrin, ma'abociyar hijabi, wadda duk wasu masu hankali, duk wani mai hankali, duk wani mai lura ya riga ya sake ta saki uku. Abin da yake nufi a nan shine, na ganka Abubakar kana son duniya, ka auri duniya. Daman ko a Hausa ana cewa duniya budurwar wawa. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. A nan sai ya ari duniya da sunan mata, amma duniya yake cewa, ma'ana na ganka kana morewa, na ganka kana holewa, na ganka ka manta kai watsi da rayuwar lahira, ka ɗauki rayuwar duniya ka sa a gaba. To sai yake masa wa'azi, ka ƙyale duniyan nan, duniyan nan, wa inal akhirata hiya darul qarar. Duniyan nan ba matabbata bace ba, gidan lahira shine gidan aminci, shine matabbacin gida. Ya kamata kai tambihi, ka farka daga baccin da kake, ka saki wannan mata saki uku, irin yanda duk wasu masu hankali suka saki saki ukun da babu raja'a fiha, babu kome a cikinta. Kamar yadda aka rawaito, a Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya tashi cikin dare yana magana cewa, aya duniya qad tallaqti salasan salasatan la raj'ata fiha. Da kansa Sayyidina Ali ya cewa, ya ke duniya, na sake ki saki uku, sakin da babu kome a cikinsa. Bi ma'ana, duniyan nan fa ba matabbata bace ba. Ya kamata mu tashi, mu farka, mu zaɓi darul akhira ala darud duniya. Wabtaghi fima ataka Allahu daral akhira wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Ka tashi, amma ba za su fifita ma, ba za su zama nisan nasu ma ba zai fifita, amma ka fifita rayuwar lahira akan rayuwar duniya. Amma faɗin waƙa a nan gurin zai ce zati khadrin, malamai sun yi naƙadi wala Allah ga sahibu tiba'a ɗin, wala Allah ya kunu typing error, khata'ul matba'i, wala Allah kuma malam ne marubucin nazim ɗin rahimahullahu ya kuskure. Sun ce kamata yayi nan gurin ya zama madadin zati khidrin ya zamto zati ghadrin. In aka ce zati khidrin, ma'ana muhtajiba fi baitiha, allati qarnat wa qarna fi buyutikunna wala qarnat fi baitiha, lakin min almustahsan an takuna zatu ghadrin. Saboda duniya ita ai ma'abociyar wanne ya fi dacewa da duniya, ta kasance muhtajiba take zata hijab, ko kuma ta kasance mai yaudara? Wacce ce tafi siffar tafi dacewa da duniya? Mai yaudara. Dan hatta wasu maman malami yake mai waƙa da cewa, hiya imra'atun ad-dunya hiya imra'atun baghiya la tarda bi zawjin wahidin. Ita duniya tamkar mace mai zaman kanta, ba taɓa yadda da miji guda ɗaya. To ya kamata a ɗan yi naƙadi a nan ko a sako ƙasa ɗan gyaran zati ghadrin badlan min khidirin. Rabbana yuwaffiq. تنام الدهر ويحك في غطيط بها حتى إذا مت انتبهت. تنام الدهر، الدهر الوقت أو الحياة كلها. ويحك، كلمة كيفك، كيفك بهذا؟ في غطين هي صوت، غطيط مد الصوت النفس من الخيشوم، إشارة إلى أن النوم ثقيل. بها حتى إذا مت انتبهت، حتى إذا أنت وفاك الموت انتبهت، أي تفكرت وتذكرت. يقول الناظم رحمه الله: تنام الدهر، ya kai ɗan adam, ko ya kai Ababakar, kana bacci, kana bacci, bacci mai nauyi, ka shagaltu da duniya, baccinka kana ta bacci, bacci mai nauyi. Wai haka fi gaidin, ta yanda ka shagalta da baccin naka har ka zam kana yin ghatid, kana yin ghatid, sautun kharij min al-khayshum inda na'im iza saqala nawmu, kana yin minshari. Biha hatta idza mitta intabahta, yaushe zaka farka daga wannan baccin naka? Ko ko ba za ka farka ba har sai ran da mutuwa ta zo maka, sai ka farka daga tunanin da kake yi. Abin da yake nufi a nan ba bacci a duka ba, dan ba zai yi dan adam ya bacci tun daga rayuwarsa farkon ta har zuwa ƙarshe ba. A'a, shagaltar ka da duniya tamkar kai din kamar mai bacci ne.
Shin mai bacci ya san abin da yake yi? Bai sani ba. To irin shagaltar da kai wa riƙon da kai wa duniya, tamkar babu darul akhirah. To ya kamata a ce ka farka, kar ka cinye lokacinka a shiririta, a wasa, har sai sanda ka mutu sannan ka farka, sannan kuma ka girbi abin da ka shuka. To ya kamata ka farka tun kafin zuwan wannan ranar. Fakam dha anta makhdu'in wa hatta la tar'awi anha wa hatta. Fakam dha anta makhdu'in wa hatta. Ta yaya za ka zam cewar makhdu' bi ma'ana maghrur? Fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Wa hatta mata la tar'awi, ay mata la taqif wa takiffa amma kunta alayhi anha wa hatta. Fakam dha anta makhdu'in. Malam sai yake cewa fakam, tun yaushe, tun wane zamani duniyan nan ta yaudare ka, ta ƙara yaudararka, ta kuma yaudararka? Sai yaushe za ka farka daga baccin da kake yi? Sai yaushe za ka gyara halayenka? Tubaddil hasanati ila sayyi'a, ka koma tun daga mummuna, i koma aikin ka ya koma kyakkyawa. Saboda dan me sai yaushe za ka gyara wannan halin naka? Sai yaushe? Sannan summa zakara shakhsiya: Aba Bakrin da'awtuka law ajabta ila ma fihi hazzuka law aqalta. Aba Bakr ism, da'awtuka law ajabta, ay law tujib ila ma da'awka ilay. Hazzuk bima'ana nasib, aqalta fakkarta wa tadhakkarta. Anan sai anan ne malam ya faɗi, ya fara waƙar ne kamar da kuma baki bai faɗi wane ne ba, amma sai anan ne malam ya faɗi zuwa wa yake miƙa wannan nasihar tashi. Sai anan sai ya ce Aba Bakrin. Wannan Abubakar ɗin an sami aqwal akan waye Abubakar ɗin nan. Wasu sun ce ɗan shi ne malam yake so ya miƙa nasiha zuwa gare shi ta neman ilimi. Wasu sun ce ɗan ƴar uwarsa ne. Wasu sun ce shakhsiya ce wahmiya, kawai malam ne ya yi takhyil ɗin sunan ne kawai dan ya zama akwai, dan waƙa ta zamto waƙa ce kamar ta tamsiliya ko hiwar, saboda akwai inda malam zai faɗa, abokin maganar ya faɗa. To sai ake cewa wala Allah ɗansa ne a wani ƙaulin, a wani ɗin wana cewa ɗalibin shi ne, wasu kuma sun ce ɗan ƴar uwarsa ne, wasu sun ce kawai shakhsiya ce ya takhayyala ta domin ta zamto shi'iri ce ko nazam ce tamsiliya, ta yanda fiha hiwar, akwai tattaunawa, kawai malam ya magana, shi ma ɗalibin ya zamto yana mai da wasu amsoshin. Wallahu a'lam. Ko ma dai waye, almuhim fi ma qila laysa amma qal. Almuhim abin zan fahimta shine dai mu dai me aka faɗa, ko ma waye, Allahu a'lam. To sai malam ce Ababakar, ya kai Abubakar, da'autuka law ajabta. Ya kai Abubakar, na kiraye ka, ne maka nasiha, ne maka gargaɗe, da ma ka amsa izuwa abin da ake kiranka izuwa gare shi. Ila ma fihi hazzuka law aqalta, izuwa abin da ke shine rabanka, da ka gane, da ka fahimta, da ka yi ta'thir ɗin hayat duniya ala al-akhirah. Me hazzuka ɗin nan? Huwa al-ilm. Turid dunya, alayka bil ilm. Turid al-akhirah, alayka bil ilm. Ma'ana haz ɗin nan, da ka amsa tambaya, da ka amsa abin da kira ka zuwa gare shi. Menene abin da malam kira shi zuwa shi? Shine ya kira shi zuwa ga ma huwa hazzuk, shine rabanka, shine kasanka, shine alkhairinka, huwa al-ilm. To gashi nan zai faɗi meye: ila ilmin takunu bihi imama muta'an in nahaita wa in amarta. Malam ya ce, ya kai Abubakar, me hazzuka ɗin nan, me rabana naka? Ila ilmin, zuwa ga ilimi. Takunu bihi imama, imami ma'ana as-sayyid, muta'an in nahaita wa in amarta. Ay tuta'u indama inda nahyika wa fi awamirika wa nawahik. Ya kai Abubakar, ina kiranka zuwa ilimi. Sai ya zo da al-ilm bi ma'ana na kira. Idan aka ce al-ilm, ilimi duka ya shigo cikin wannan, saboda ya zo a nakira. Ke nufi ilimin shari'ar musulunci, ilimin da zai haska maka ka san Allah Ta'ala, ka san annabinsa, ta yadda za ka haɗu da Allah Ta'ala saliman aminan mutma'in fi yawmil qiyama.
Takunu bihi imaman, da sanadin ilimin nan za ka zamto shugaba, da sanadin ilimin nan za ka zamto imaman, ra'isan umma, muta'an, za ka zamto mai biyayya, za a yi biyayya ga duk yayin da ka umarta, za a bi ka, ba za a saba maka ba. Wa in nahaita wa in amarta, duk yayin da kai umarni za a bi ka, duk yayin da kai hani za a bi ka. Abinda malamin ke nufi dan ce, ba ana nufin ya zamto niyyarka ta farko ba shine kai ilimi don ka zama sayyidan. A'a, ba haka malam ke nufi ba. Min samaratihi, abinda malam ke nufi, ka nemi ilimi dan kanka. Al-awwal, kai antal mas'ulul awwal, kai ne wanda zaka fara amfana da shi. Ko duk abin da ka amfana, kafin a ce kai fasin ɗin shi wani ya amfana, kai ka fara amfana da shi. Hatta Imam Malik ya rahimahullahu ya qul: ta'allamtu al-ilma li nafsi, na koyi ilimi domin kaina. Sai ba da ka amfana da kanka, sannan wani shi ma ya amfane ka. Daga cikin samaratuhu, daga cikin fa'idarsa, qad takunu imaman fil umma, sai ka zamto shugaba, sai ka zamto wani abun koyi, sai ka zamto idan ka yi umarni sai mutane su tambaye ka ma hukum kaza, me hukuncin kaza, sai a bi ka, saboda an san cewar ka san wani abin za ka yi domin Allah ta'ala, za ka abu inna tahkumu bima araka Allah. Ba ana nufin kai umarni ba, a'a, za ka yi umarni da umarnin Allah, kai za ka haska musu hanyar da za su bi. Idan kai hani da shi, shi ma za a yi hani, saboda za ka faɗi faɗin Allah ba da son zuciyarka ba. Wannan daga cikin fa'idar ilimi kenan. Bayan ya amfane ka, zai iya amfanar wanda shi da shi insha Allah. Anan malam ya fara faɗar mahasin da fada'il na al'ilm. Wa yajlu ma bi'ainika min ghashaha wa yahdika at-tariqa idha dalalta. Daga cikin fa'idar ilmi, wa yajlu bi ma'ana yadhhab, ma bi'ainika al'uyun, jam'u uyun, min ghashaha min ghita'in wa sitrin, wa yahdika at-tariqa bi ma'ana as-sabil. Wa yajlu ma bi'ainika min ghashaha. Daga cikin samaratul ilm, daga cikin muhimmancin ilimi, yajlu ma bi'ainik, ilimi idan ka yi shi zai yaye maka duk wani nau'in duhu da yake idanunka. Wa yahdika at-tariqa idha dalalta, sannan zai shiryar da kai hanya. Maimakon ka ɓata a hanya, to zai ilimin ka zai maka kaman sirajan muniran yahdi bika at-tariq. Ilimi daga cikin falalarsa shine kamar misali ana cikin duhu, jama'a dukkaninsu ana cikin duhu, to Ubangiji ana da ilimin da ya haska maka, wannan sanadiyar ilimin yajlu ma bi ainika, duk wani duhu sai iyaye maka, ta yanda zai fayyace maka ina sai ka bita, ina duhu ike ka kauce masa. Haza huwa min fawaidil ilm. Wa yahdika ila siratin mustaqim, sannan zai nuna maka hanya kubutacciya madaidaiciya. Summa qala an-nazim: wa tahmilu minhu fi nadika tajan wa yaksuka al-jamala idha araita. Wa tahmilu fi nadika tajan, wa yahmilu fi nadik بمعنى المجلس القوم، كما في التنزيل: فليدعوا ناديه وتأتون في ناديكم المنكر. التاجا تاجا هو القلنسوة التي تشير إلى أن ذلك رئيس. ويكسوك الجمال، أن العلم يكون كثيابك، كما قال الله تعالى: ولباس التقوى ذلك خير. وتحمل في ناديك تاجا. Malam ke cewa iliminka, ilimin da ilimi ne mutum ke bambanta da saura, ta yanda ko a cikin mutane ko a cikin annadi, shine nadi, shine majalisul qaum, gurin zaman mutane. Duk yayin da kaga mai ilimi, ko da a cikin mutane za ka ga ya bambanta.
Hatta Allah subhanahu wa ta'ala, قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. إنما يخشى الله من عباده العلماء. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. To malam sai yake cewa shi ilimin nan baya ga ya haska maka hanya, hanya miƙaƙƙiya, hanya ta gaskiya, hanya da ta kai zuwa aljanna. Sa'an nan ilimi yakan bambanta ka da saura hatta a majlis. Ta yaya zai bambanta ka? Kamar a cikin majalis misali, kun san taj shine crown ɗin nan, wannan kan sarki zaka gan shi, wannan kamar kan sarki da sarauniya take sakawa. To idan mutum mai ilimi izo guri, sai ka gan shi tamkar ya bambanta da saura, ta yanda kamar an ɗauko wannan kan sarkin ne an ɗora masa a cikin mutane. Kaga daga cikin fa'idar ilimi kenan, sai ya bambanta ka da saura, ya sa ka ka zamto kamar tajan, kamar ka ɗauko taj ɗin nan ka ɗora a kanka, ta yanda ya bambanta ka. Kamar duka mutane babu tijaj, babu wannan taj ɗin a kansu, kai kaɗai sai an ka da wannan taj ɗin. Shin za a gane ko ba za a gane ka ba? Za a gane ka. Me ya ja maka wannan? Shine wannan abin da Allah ya fifita ka da shi, shine al-ilm. Wa yaksuka al-jamala idha araita. Sannan ilimi sai ya zamto i sanya maka tufa, i sanya maka tufa, tufar ma kyakkyawa. Kamar a ce dukkanin mutane kowa ya zo ba shi da kaya a jikinka, to kai sai ka zo da tufan ma kyakkyawa, hasana jamila. Shin za a gane ka misali a cikin mutane? Wannan isti'ara ce, ba yana nufin haka ilimin yake ba. Isti'ara ce, kamar ya ara aran ma'anan ne, amma abin da yake nufi daban. Ma'ana abin da yake nufi shine kamar misali da ilimi, kamar a ce duka waɗanda ba su da ilimi sun zo uryan, arin an siyab, kowa ba shi da kaya. To kai kam sai ka zo da tufa, tufar ma ta zina ta ƙawa. Shin wannan mutumin za a gane shi ko ba za a gane shi ba? Za a yi saurin gane shi. Kowa ya zo ba tufa, kai kuma ga ka zo tufar ma, masha Allah. To daga cikin fa'idar ilimi kenan. Ba tufa ta sai Allah ta'ala ya ce, "Wa libasu taqwa dhalika khair." Duk irin ayan da zaka yi, duk irin kwale zaka yi, a'a, kai ayo da tsoron Allah, sai ga din kai kam ka zama wannan mafi ice mafi alkhairi gare ka ya kai dan adam. Allah ka samu daga cikin wanda su dinga libasuwa da libasu taqwa. Yanaluka naf'uhu ma dumtu hayya, wa yabqa dhikruhu laka in dhahabta. Daga cikin fa'idojin ilimi, yanaluka naf'uhu fawaidu. Na'am, naf'u fawaid, jam'u fawaid. Ma dumtu hayya, mahma kunta hayyan qabla an tamut. Wa yabqa dhikruhu laka in dhahabta. Dhikru, ay dhikriyatak. Yanaluka naf'uhu. Daga cikin fa'idar ilimi, yanaluka naf'uhu ma dumtu hayya. Fa'idarsa, fa'idar ilimi, matuƙar kana raye, irin yanda nafsinka, ranka bai ƙare ba, to haka nan fa'idarsa ta ta samun ka kenan matuƙar kana raye. Matuƙar za ka zam a raye, insha Allah, matuƙar ka yi shi da ikhlasan, in Allah ya yarda, fa'idarsa, amfaninsa, za ka yi ta samun su, za ka yi samu har zuwa ƙarshen rayuwarka. Wa yabqa dhikruhu laka in dhahabta. Sannan ba shi kenan ba, hatta ba'dal mamat, wannan ambatan naka da za a yi, wane shine wane, wane shine kaza, wane shine kaza, har bayan ka mutu ana cewa rahimahullah, rahimahullah, har wannan sai ya bi ka. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, idza mata abdun inqata amaluhu illa min thalathin. Me ya fara shi Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ilmun nafi', ilmun nafi', ilmi mai amfani. Duk abin da ka aikata ko menene ya riga ya wuce, ba zai dawo ba. Amma iliminka kana can kabarinka ana ƙara kai maka, ana ƙara kai maka ladansa. Ya ishe mu kyakkyawan misali ga wannan malamin. Yau gashi malam barinsa duniya, Allah ya ji kanshi, kusan shekara 1000. Ba rubuta littafin ba, barinsa duniya ya kai shekara 1000. Amma gashi wa yabqa dhikruhu, ta tabbata akan malam, Allah ya ji kanshi. Ambatanka Zai saura har bayan ka mutu, kuma insha Allah mal'ana ta kai mishi lada domin ya fa'idantar. Ya ishe mu kyakkyawan misali ga magabata, tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka shahara da ilimi, Abu Huraira an Abu Huraira an Aisha, ana ambata sama da kowanne. Me ya bambanta su da wannan? Saboda ilimin su ya isa har baya, har bayan, har bayan su. Shin ana tambaya dukiyarsu? Ba a tambaya. Tunda har aka zo zuwa ga wannan asarin, irin su Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya mahaifiyarsa ta rasu tun yana ƙarami, ba shi da gida, a masallaci ke kwana, ba shi da iyali, ba shi da kowa. Amma yanzu ana ta ambata Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya. Me ya ja masa? Ilmu. Ya ishe misali, malam ce Allah ya tsaka dakta yake cewa inda za a ambaci, a ce an ambaci Sahih Bukhari, Sahih Bukhari sau miliyan 1 a rana, gani yake an rage wa malam ambato. Saboda me? Al-ilm. هو العبد المهند ليس ينبو، نصيب به المقاتل من أردنا. ينسب إلى العلم، فقال هو العبد بمعنى هو السيف، السيف المهند مصنوع من هند، ليس ينبو، ليس يقطع. نصيب به المقاتل من أردنا، أي من أراد قتله. Malam ke cewa huwa al'abdu, shi ilimi, shi ilimi da gan shi, shi ne takobi zararre wanda aka ƙera shi daga Hind. Laisa yanbu, la yanqus, wala yatakasal. Duk shi takobi ne mai kaifi wanda aka sana'anta shi daga Hind. Laisa yanbu, baya ike mai fa'ida, mai daraja ɗaya. Shi ilimi dukiya ce, ko kuma wani lu'ulu'u ne, wani abu ne mai ƙima. La takhafu alaihi lissan, abu ne mai daraja, amma me ba ka tsoron sacewar mai sacewa. Duk wani mai dukiya, duk wani mai wani abin mai ƙima, ɓoye shi ike yi ta yanda kar a zo a raba shi da abinsa. To amma shi wannan la takhafu alaihi lissan, ba ka taɓa tsoron kar sacewar mai sacewa. As-sariq la takhafu minhu, la takhafu minhu an yasriqahu as-sariq. Mutum baka, misali ilimi shi kanzun ne, dukiya ce, amma wace irin kalar dukiya? Irin dukiyar da baka shakku, baka tsoro ta sacewar mai sacewa, ko ɗaukewar mai kuɓucewa, ko kuɓucewar mai kuɓucewa, ba zai taɓa kuɓuce maka ba. Khafif al-himl, fa huwa khafifun, khafif ay ma'ana yasir, lam yakun bi saqil. Khafif yana da sauƙin ɗauka, ba shi da wahala. Yujadu haisu kunta, yujadu yana tare da kai a duk inda kake, ilimi baya guduwan maka. Misali, in ka kaddara wannan ga misali mai sai da wani abin, duk irin abin da kake siyarwa, wala Allah in ka zo ka ce ko littafin kake siyarwa, na zo siyan littafin, sai ce ai littafin yana kasuwa, ai yana kaza. Amma ilimi fa, ko za a isa mai ishara lokacin da aka yi cashless ɗin nan, ga kuɗin ga komai, sai a ce babu shi. Amma an zo gurin malami an fatawa, an ce ma ma'ana kaza, ya ci kule ce taraktuhu fil bait, babu. To ilimi shi kanz ne, dukiya ce, alkhairi ne wanda baka tsoron sacewa mai sacewa. Yana tare da kai har izuwa kabarinka, har izuwa aljanna insha Allah ta'ala. Kamar yadda zuwa hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewar yastaftuna ahlul ilm kama yastaftuna bihim fi dunya. Za a rinka fatawa, za a rinka fatawa, a rinka neman fatawa ga ma'abota ilimi irin yadda ake fatawa a gare su a gidan duniya. Hatta a gidan aljanna za a yi fatawa ga suwa? Ga ma'abota ilimi irin da ake fatawa gare su a duniya. Kin ga wannan shi ke nuna cewar ilimin da shi bayan ka rayu da shi a duniya, da kuma shi za ka rayu a bayan ka mutu. يزيد بكثرة الإنفاق منه وينقص إن به كفا شددت.
Yazidu, yuda'if al-infaq, ifsha'u, wa yanqus, wa yanqus in kaffan shadadna. Yazid ay yuda'af bi ad'afin mudha'afa. Daga cikin falalar ilimi ko fa'idarsa, yazidu. Daga cikin fa'idar ilimi, yazidu, yana ƙaruwa, yana ƙaruwa yaushe? Bi kathratil infaq, duk yayin da kake yawan ba da shi, shi ma yana ƙara ƙaruwa. Kullu ma tunfiq yanqus illa al-ilm. Duk irin abin da kake ba da iliminsa, kana ba, duk irin abin da kake bayarwa yana raguwa, amma siwal ilm. Kullu ma tunfiq yanqus siwal ilm. Duk irin abin da kake ba da shi, ko me kake bayarwa, kana bayar, yana raguwa, yana raguwa, yana raguwa, amma banda ilimi. Bal yazdad. Duk yayin da kake ba da ilimi, yazidu, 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 yazidu. Ta ya zai ƙaru? Misali, an tambaye ka mas'ala, ban gane ta ba, ban fahimta ba, sai na je nake ta duba, nake ta duba. Shin ya ƙaru ko bai ƙaru ba? Ya ƙaru. Ya ishe misali, kamar a irin makarantunmu da ake group discussion, duk wannan group leader ɗin da yake koyawa, za a gani yawanci in aka zo karatun ma bacci yake ana exam. Saboda me? Ta yayin da yake koya musu ɗin nan, sannan duk a nan yake muraja'arsa. Yazidu bi kasratil infaqi minhum. Wa yanqusu in bihi kaffan shadadna. Wa yanqus, duk yayin da ka ƙi ba da shi, ka ƙi infaƙin shi, to yana raguwa. Shi sa Allah ta'ala yake cewa, "Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun." Ba ce ka ba da abin da baka da shi ba. Faqidu shay'i la yu'ti. Allah ta'ala yake cewa wa mimma, duk da abin da Allah, in ilimi Allah ya zaki da shi, shine infaq ɗinki, da shi zaki bayar ke ma. Duk abin da Allah ya baka, da shi zaka bayar. Har Hausa suna cewa, sanda da ke hannunka da ita kake dogarawa. Abin da Allah ya baka, shi zaka bayar. To duk ya wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Duk abin da kai ma ka bayar din, to Allah ta'ala zai ninka maka, zai mayar maka. To al-ilm shi ma yana cikin wannan, ta yanda idan ka bayar din ƙara ƙaruwa kake. Duk yayin da kuma ka makale, ka hana, ka riƙe, kanka ragewa. Ta yaya za ka rage kanka? Sabida wa yabqa zikruhu ma ba'da in zahabta. Duk yayin da ka ba da ilimin nan, shi ma ya bayar, shi ma ya bayar, shi ma ya bayar, za ka gani alkhairan suna hazuwa maka hatta bayan ka mutu. To duk yayin da ka riƙe shi, shin wa ka ragewa? Kanka ragewa. Man Abi Hurairah radiyallahu anhu yake cewa, "Laula ayatun min kitabillah fa wallahi ma haddastukum." Ba da ban aya ta zo a cikin littafin Allah ba, ni ma da ban ce haddasa ana Abi Hurairah, da ban ga muku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. Sai yake karanta aya, "Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di bayyanahu lin-nasi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun." Duk wanda Allah ya bashi ilimi, ya ɓoye shi, ya ƙudindine shi, ya ƙi ya ba da shi, to haƙiƙa wannan wailin ya shiga cikin shi. Ula'ika yal'anuhumullah. Allah ta'ala yana la'antarsa, wa yal'anuhumul mala'ika. Allah ta'ala, ka shiga cikin la'antar Allah, ka shiga cikin mala'ikun Allah. Me ya rage maka? Ko yaya ka samu kai ma ka bayar, sai Allah ya ƙara baka, sai kuma ya sa maka takawa a cikin al'amuranka, ya karɓa aikin ka kai ma. Allahumma taqabbal minna. فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت. فلو ذقته بمعنى أكلته أو ذقته، من حلواء أي لذته، لآثرت، لفضلت التعلم واجتهدت. واجتهدت بمعنى جد، اجتهد في طلبه. Malam yake kwatanta ilimi da sauran abubuwa. Yace, "Falau zuqta min halwa'i ta'man," da zaka ɗanɗana zaƙi irin zaƙin ilimi, La'atharta ta'alluma wajtahatta, da ka ɗanɗana zaƙin ilimi, ka san irin daɗinsa, ka san irin alkhairan da zo masa kuka da shi, da ka faddaltahu alaman siwa. Da a ce ka yi ilimin, ka yi shi, ka yi shi, ka yi shi, ka yi shi, insha Allahu da ba za ka sami irin wani abu za ku hal yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamun. Masu ilimin da marasa ilimi ba za su taɓa kusantuwa ba. To shi ma ilimi ɗanɗanansa dole ya bambanta, irin yadda masu ilimi suka bambanta da saura, to haka nan ɗanɗanon ilimi, ɗanɗanansa inda za ka ɗanɗana shi ya bambanta da sauran abu. Sai muhimmancin ilimi, da ka ɗanɗana ilimi, to da ka fifita shi sama da dukkanin komai na ɗanɗanon abin da za ka ɗanɗana a cikin bakinka.